أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور بكتاب قلبي وعدلي بلساني وشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي وتنتم بلقائك وتردى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمن لساني بذكرك وقلبي بخشيتك وسبداتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. Allah mun gode ma da ka ba mu ikon zama muka zo muka zauna a wannan waje ba don komai ba domin mu ci gaba da karatunmu na muka faro na faɗin darajojin Sayyidatina Amina mahaifiyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda ita mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ma'ana a duk halittu a matan duniya gabaki ɗaya, ma'ana babu wanda Allah ta'ala ya zaɓa kamata. Matan duniya da Allah ta'ala halitta tun da kan Hawwa har zuwa tashin alkiyama, Allah ta'ala ya san adadin su, ya san matan da zai halitta. To amma a matan duniya gaba ɗaya sai ya ɗauki ma'ana Sayyida Aminatu, ma'ana mahaifiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ɗauke ta ya fifita ta a bisa duk halittu gaba ɗaya a mata, ba wacce za ta fi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ita. Sannan kuma Allah subhanahu ta'ala ɗanta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine shugaba a nan duniya kuma shine shugaba a lahira. Kuma ɗanta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ranar tashin alkiyama duk al'ummarsa gaba ɗaya shine zai shigar da su aljanna gabaki ɗaya, sai ce illa man aba, sai da wanda yaki. Sannan ɗanta shi ke rabar gidan aljanna gaba ɗaya. Wannan daraja ce babba wadda Allah ya zaɓi sai da ta Amina mafi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu wata mata a duniya wadda ɗanta yake raban, ma'ana yake raban aljanna sai shi. Sannan babu wata mata a duniya wanda zai je wuta ya ceci ƴan wuta ya dawo da su aljanna, ma'ana sai ita ɗanta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine zai wannan. Saboda haka daraja anan ta ƙare, shine muke faɗan darajojinta. Sannan kuma shine mala yake cewa za mu tashi daga inda muka tsaya. Yake cewa an Ka'ab al-Ahbar annahu qala ismun nabi sallallahu alaihi wasallam inda ahli janna Abdul Karim. Dama yana magana ne akan Allah ya rubuta sunan manzan Allah akan al'arshi, Allah ya rubuta sunan manzan Allah ma'ana a cikin Lauhul Mahfuz, yana faɗin da Allah ya rubuta manzan Allah. An rawaito da Ka'ab al-Ahbar yace ma'ana yace sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam inda ahli janna wajen aljanna, ma'ana yan aljanna, al'umma aljanna suna kiran manzan Allah da Abdul Karim, suke kiran manzan Allah. Ma'ana duk lokacin da suke kiran manzan Allah da Abdul Karimi sai Allah ya ƙara masu ni'ima da falala a cikin aljanna, shi yasa suke kiran shi da Abdul Karim. Ma'ana da wannan ismin na manzan Allah ɗan aljanna suke samun madadi a wajen Allah na samun taraki akan samun wasu abubuwa na ni'imomi a wajen Allah. Wace mace ce a duniya kaf wacce ta haifi ɗanta ma'ana ‘yan aljanna suke kiran shi da Abdulkarim, babu wacce ta samu da sai na Amina mahaifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ‘yan aljanna suna neman taimakon ɗanta, ‘yan aljanna suna neman ma'ana albarkar ɗanta a wajen Allah, shi da suke shi da Abdulkarim, sai Allah ya ƙara masa ni'imomi a cikin aljanna. Duk a duniya wacce mata ce wanda ake ma'ana neman taimakon ɗan ‘yan aljanna suke kiran shi da wani suna, babu wani sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mahaifiyarsa ta samu daraja da duk wata mata ba ta samu ɗanta ya samu haka ba sai ita, saboda babu kamata. Ka'aba yake cewa wa inda ahalin nar Abdul Jabbar. Sannan yan wuta ma'ana suna kiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da suna Abdul Jabbar.
Ma'ana sunan annaba wajen wuta shine Abdul Jabbar. Ma'ana yan wuta suna kiran wannan ismi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin ma'ana shi yafi kowa sunan Allah Al-Jabbar, sai ya ɗauki wannan ƙarfin wa huwa al-qahir fawqa ibadi, sai Allah ya ba sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ke da Abdul Jabbar. Ma'ana tunda ita wuta tana jin kanta, to ga mai ƙarfi ya zo sai ya kashe ta. Ma'ana suna neman taimakon sunan manzon Allah suke kiran shi Abdul Jabbar domin wuta ta mutu su samu sauƙi. To amma ba su ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, ba su ba alqur'ani da annabi ya zo da shi ba, ba su ga musulunci da manzo Allah ya zo da shi ba. Saboda haka ma'ana ko da annabi zai cike cikin wuta, zai ceci waɗanda suke a cikin al'umma sa ne, waɗanda sun yi musulunci sun yi komai, amma tsautsai sa suka fada wuta. Amma duk wanda bai ba Allah bai sallama da Rasulullah ba zai fita daga wuta ba. To wace mace ce wanda ƴan wuta suke neman taimakon ɗanta domin wutar ta mutu su samu sauƙi? Mana duk a cikin halittu ba wata samun daraja sai na ta Amina mahaifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƴan wuta ma neman taimakon ɗanta suke domin a cece su. Saboda haka ɗanta ne ke raba gidan aljanna, ɗanta ne ke cuto mutane a cikin abin, to babu wata samun darajar ma'ana a duniyan nan ma'ana da kuma lahira sai na Amina mahaifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka'aba yake cewa wa inda ahlul arshi, man al'umma da suke al'arshi ma'ana na mala'iku suna kiran sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abdul Hamid. Ma'ana sunan manzon Allah a cikin mabuta al'arshi mala'iku suke al'arshi sunan shi Abdul Hamid. To saboda suna kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan suna domin su ƙara samun kusanci da Allah subhanahu wataala, domin su ma daman ƴan fara ne. Wace mata ce a duniya wadda mana mala'ikun da suke fadan Allah suke neman taimakon ɗanta suke kiran sunan shi da Abdulhamid domin su ƙara kusanci da Allah? Ba wata samun a cikin halitta sai na Amina mahaifa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa inda sa'ilul mala'ikati, a wajen shine ka abu labarin ke cewa a wajen mala'iku kuma sauran mala'iku wanda ba waɗanda ma'ana wanda suke ma wuta alashi ba, ma'ana wata alashi kamar sai na Jibril, Mika'il, Israfil, Azra'il su ne. Ma'ana sauran ko mala'iku ka labarin ke cewa ma'ana sunan manzon Allah Abdul Majid, Abdul Majid sunan manzon Allah Abdul Majid ne. Ma'ana suna kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan suna domin su ƙara samun girma a wajen Allah. Shi yasa su ma sauran mala'iku sai kiran Annabi da Abdul Majid. To a duniya nan gaba ɗaya wace mace ce ɗanta mala'iku banda muqarrabi ne, mala'iku suke kiran ɗanta da Abdul Majid domin su ƙara samun girma a wajen Allah? Ba wata ta samu wannan sai da ta Amina mahaifa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa inda al-anbiya, sannan kuma a wajen sauran annaba gaba ɗaya banda Annabi sallallahu alaihi wasallam sunan manzon Allah Abdul Wahhab, Abdul Wahhab. Annaba suna kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abdul Wahhab, ma'ana suna neman Allah ta'ala ya dinga ba su duk abin da suke nema na falala da rahama da kuma ƙara samun kusa suke Abdul Wahhab. Kamar Annabi Sulaiman da Allah kita wa laqad fatanna Sulaimana wa alqaina ala kursiyin qala rabbi ghfirli wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin innaka antal wahhab. Ya nemi wanda yake cewa domin Allah innaka antal wahhab, domin kai ba da ne. Saboda wace mace ce a duniya gaba ɗaya wadda annaban Allah suke kiran ɗanta suna Abdul Wahhab, suna neman ma'ana taimakon, suna neman albarkarsa domin su samu duk abin da suke nema wajen Allah ya ba su. Ka bala bala cewa wa inda shayadin, a wajen shaidanin aljanu kuma Abdul Qahar, Abdul Qahar. Ma'ana shaidanu suna kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abdul Qahar, ma'ana suna neman ma'ana su ma suna neman su ma ma'ana wata daraja ma'ana da wata albarka wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana tunda su shaidanu ne suna nema ne domin su samu ƙarfi, domin su mana su dinga kirawo mutane, ma'ana suna halaka da su, suke kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna kiran manzo Allah sunan shi Abdul Qahar, suna tawassuli da wannan sunan ne domin su samu wannan. Amma Allah subhanahu ta'ala sai ya hana, sai ce istawaza alaihim shaytan fa an sawu zikra ulaika hizbu shaytan ala innahum kasirun. Sannan Allah ya ce annabi wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayadin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Suna kiran annabi suna tawassuli domin su samu wani ƙarfin, domin su fuzgo mutane, domin su dama iyalan shaytan ne. Ka bala bara kita wa indal jinni Abdurrahim, a wajen aljanu suna kiran manzon Allah da Arrahim, ma'ana sunan shi Abdurrahim, Abdurrahim sunan abin da kenan, sunan manzon Allah a wajen aljanu. To suna ka aljanu suna tawassuli da wannan sunan ne domin su samu rahama Ubangiji, domin dama sun saba sun ce qul, Allah yake ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ma'ana qul uhiya ilayya annahu istama'a da faɗin min jin fa qalu inna sami'na qur'anan ajaba. To waɗannan su aljannan dama sun imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana su a wajen aljanu suna kiran shi da Abdurrahim, musulmai Abdurrahim, ma'ana bawa mai rahama, suna neman rahama Allah a wajen, ma'ana Allah ta'ala mai rahama ne ya dinga ba su saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wace mata ce a duniya wanda shi ma'ana wace mata ce a duniya wace ma'ana aljanu mumunai musulmai suke kiran ɗanta Abdurrahim, ma'ana suna neman rahama Ubangiji? Duk ahlutu ba ta sa wannan sai da tana mai mahaifa Annabi sallallahu alaihi wasallam.